Abin da ya faru shine akwai wani jirgi da muka gano bayan ɓacewar shi wadda akalla ya kai kusan shekara 100 ko sama da haka, kamar yadda magabata suka faɗa. Shekaran jiya da masu kamun kifi suka je suna su, sai suka ji wani abu haka a cikin ruwa, wadda hakan ya sa har suka gane cewa eh, lallai jirgi ne. Suka yi ƙoƙari aka fito da shi, wadda manyan mutane suka tabbatar da cewa eh, lallai wannan jirgi ne da suka samu labari wajen iyayensu da kakanni.
A wane yanayi aka samu shi wannan jirgi?
To, jirgin an same shi a yanayi lafiya lau lafiya, don saboda koda a yanzu haka zai iya ci gaba da aiki, domin jirgi ne da aka kirkire shi irin kira na da, irin na iyaye da kakanni, wadda jirgi ne da aka kirkire shi irin na ice, kamar yadda ake sassaƙa gaba ɗayansa sassaƙa ne, ba irin yanzu na zamani ba. Kuma babu wani abu da ya samu jirgin zuwa yanzu da muke zantawa da kai. Sannan hatta igiyan da ake ɗaure jirgi duka akwai a jikin shi, wadda babu wani ƙofa ko wani wuri da ya lallace, illa baki da direba yake zama nan ne kawai dan tsatsage, wadda kuma ko da a yanzu ya iya ɗora shi a ruwa still kuma duk ya ci gaba da aiki.
Me ya faru a nan ƙaramar hukumar Dukku?
Abin da ya faru shine akwai wani jirgi da muka gano bayan ɓacewar shi shekaru da dama, kamar yadda magabata suka faɗa. A shekaran jiya da masu kamun kifi suka je suna su, sai suka ji wani abu haka a cikin ruwa, wadda hakan ya sa suka yi ƙoƙari su gane me a cikin ruwa ɗin, wadda har suka gane cewa eh, lallai jirgi ne. Suka yi ƙoƙari aka fito da shi, wadda manyan mutane aka zo aka duba aka ga jirgin, suka tabbatar da cewa eh, lallai wannan jirgi ne da suka samu labari wajen iyayensu da kakanni, wadda akalla ya kai kusan shekara 100 ko sama da haka.
Misali, a wane yanayi aka samu shi wannan jirgi?
To, jirgin an same shi a yanayi lafiya lau lafiya, don saboda koda a yanzu haka zai iya ci gaba da aiki, domin jirgi ne da aka kirkire shi irin kira na da, irin na iyaye da kakanni, wadda jirgi ne da aka kirkire shi irin na ice, kamar yadda ake sassaƙa gaba ɗayansa sassaƙa ne, ba irin yanzu na zamani ba. Kuma babu wani abu da ya samu jirgin zuwa yanzu da muke zantawa da kai. Sannan hatta igiyan da ake ɗaure jirgi duka akwai a jikin shi, wadda babu wani ƙofa ko wani wuri da ya lallace, illa baki da direba yake zama nan ne kawai dan tsatsage, wadda kuma ko da a yanzu ya iya ɗora shi a ruwa still kuma duk ya ci gaba da aiki. To amma dai masu alaka da kogi sun ce ba za su saka shi a ruwa ba, saboda za a ajiye shi saboda ya zama abun tarihi.
Yake na san ba za a rasa dattawa ba, misali mun sani ba ko akwai waɗanda suka shaida cewar suna da labarin wannan jirgi?
Gaskiya kawo yanzu babu wani da ya tabbatar da cewa ko ya san jirgin ko kuma ya hau. Hasali dai kawai sun ba mu sace lallai kakanninsu sun ba su labarin cewa akwai jirgin su da ya taɓa nitsewa da dai wuri kaza. Saboda yadda jirgin ya ɗauki lokaci mai tsawo, sannan kuma yanzu ga yanayi na rayuwa, amma kamar yadda akwai wadda muka yi magana da shi, wadda ɗaya ne daga cikin 'ya'yan marigayi sarki ruwa na garin Hashidu, wadda akalla zuwa yanzu ya kai shekaru kusan 70, amma shi ya tabbatar mana da cewa eh, lallai suna da labarin shi, iyaye da kakanni sun an ba su wannan labari din, amma shi bai hau jirgi, bai hau wannan jirgin ba ko bai tuka shi ba.
Misali, ba mu sani ba, daman wannan yanki da aka gano shi wannan jirgi ana yin kamar abin da ya shafi sufuri ta jirgin ruwa ne a waɗancan shekaru, ko ya batun yake?
Eh, lallai duk wanda ya san karamar hukumar Dukku ya san yanki ne da suke ta'ammuli da ruwa, musamman garin Hashidu, wadda kogi ne da ya ɗauki shekaru da dama yake wucewa, wadda ya fito daga layin Bauchi Jos, kuma yake wucewa daga nan yake ba wa mutanen na faɗa, wadda kuma daga jihohi da dama akan zuwa wannan yankin a zo a yi su, masunta su zo su yi su a wurin. Kogi ne da ya shahara kuma ya ƙaurin suna a jihar mu na Gombe.
Misali, idan mun ɗan gusa, ba mu sani ba, shin yanzu ana yin su ne ko kuma ana sufuri da abin da ya shafi kwale-kwalen a wannan yanki tun kafin gano shi wannan jirgi?
Eh, ana yi, ana yi sosai, ana yi, don a wancan shekaru irin waɗannan jiragen da aka gano a yanzu haka da su suke yi, suke wannan sufuri.
A ɗauka a kayi, saboda dama akwai ƙauyuka da dama da masu zuwa gona da masu abubuwa da dama dai wadda ake sufuri a wancan lokaci ɗin. Sannan kuma ana yin wannan sana'ar kamun kifi ɗin, sannan mutane da dama kuma suna zuwa a yi harkoki dai na arziki a wurin.
Misali, ya al'ummar ƙaramar hukumar Dukku kuka ji dangane da wannan batu?
A gaskiya an ji daɗi sosai sosai, kuma an ɗauke shi a matsayin da a kai shi ma gidan tarihi, saboda wannan ba ƙaramar abin ba ƙaramin jin daɗi aka yi dangane da gano wannan jirgin ba gaskiya. Wadda kuma kaga mutane da dama ai zuwa yanzu haka ana zuwa ana ta kai ziyara, ana shiga ciki, ana ta ɗaukan hoto a ciki.
Kafin mu karkare, mu sani ba ko akwai saƙon da kake da shi dangane da wannan batu, Malam Muhammad?
Sako da zan yi shine illa muna dai kira ga gwamnati da ta duba wannan lamari domin ta ɗauki wannan jirgi a kai mana shi gidan tarihi, domin gaskiya abu ne abun alfahari da kuma abun jin daɗi a ce wannan jirgi an same shi kuma daga nan garin Hashiru, an ɗauke shi an kai shi gidan tarihi, wadda kowaye daga nisan duniya idan ya zo za a ce mishi eh, lallai wannan jirgi ne da aka gano shi bayan shekaru da dama da ya ɓace, kuma a ce a garin Hashiru ne, kamar yadda wasu wurare suke yi. To gaskiya mu shine kiran mu ga gwamnati kawai.
Masu kallonmu da sauraron mu, wakilinmu Muhammad Kwair Waziri kenan daga ƙaramar hukumar Dukku a jihar Gombe.